Mata ba ta da abokin miji, ba ta da ɗan uwan miji. Ba ka shiga inda matata, ba ka shiga nan. Ko da gidan kake zamne a BQ, kana BQ. A gidan kake zamne a ƙofar gida, kana zamne a ƙofar gida. Amma kana shiga falon la, kana shiga ɗakin matan la, kana shiga ƙuryar gidan la, sai an gayyace ka ka shigo saboda wani abu. Mai gidan ya ce ɗauko min buhu kaza shigo da shi, ɗauko min ruwa shigo da su, ɗauko min abu kaza shigo da shi. Yana nan ka shigo, wannan ya halatta. Shigo mu ci abinci, ya halatta ya shigo gidan a ci abinci ya fita. Amma miji bai nan ya kasance zai shiga gidan, wannan maguzanci ne, wannan saba ma shari'a ne, kuma ana yi da yawa, kuma yana aukuwa da yawa. Wai wani gida ne yake auka? Gidanka ne fa, ba wani gida ba ne fa, gidanka ne fa, kai da kake bayyana shigowa. Da za a fito lahira ce yau mutubul sara'ir, da za mu fito mu ce gida, mutane da yawa sun yi mamaki. Gidan wanda yake buguwa ya ce ina shiga gidan wane ga abin da ya auku, yawa gare shi fa, ga kuskuren da ya auku. Za ku ji tsoron Allah. Wanda bai yi aure cikin ku ba, kai ya bari aboki ne ya shiga gida ne ya yi aure. Kakka bari kaninka ko wanka ya kasance yana shiga gidanka ba haka ne. Eh, ya shigo gidanka ku shigo tare, ya shigo gidanka ku zauna tare. Haka ƙawayen mata da yawa, wai ƙawata ce don haka tana waya da mijina. Duk da yake mata sun fi hankali a wannan, mata sun fi hanawa, su sun fi maza hankali a wannan. Ba ta bari wata tana waya da mijinta. Kakki bari mijinki ƙawayenki su shigo gidan wai suna da kwalliya, ko su yi wasa da shi, ko su gaya mai magana, ko su kare magana. Babu shi, ba ruwan shi da ƙawayenki. Daga ke sai su ne. In sun zo gidan inda kike suka zo, wasu ba su ma bari ta zo gidansu in mijin tana nan wallahi. Kuma ta kyauta, ita ta yi daidai. In mijin tana nan ba ta bari ta shigo, ta tare ƙofa ma take tarewa wata ta bakin falo ta ce mai gida yana nan akwai kaza, za ka ku bari da Allah sai baya nan, sai ya taho, sai baya nan. Wata mata tana kitso, sai wasu mutane suka zo kitso wajenta daga wani gari. Sai ta ce ma mijinta ya je ya ɗauko su da mota. Sai ya je ya ɗauko su da mota. Ko da suka zo sai ta ga 'yan mata tsulala, ta yi ta faɗa har ta ƙare kitso. Wasu na gidan gaba cikin ku, tana musu kitso, tana musu faɗa. Wasu na gidan gaba, kun gama game ne miji, tana ta bala'i tana kitso. To duk ke ce ki ce aje da ke wajen ɗauko su, kin ga sai su shiga baya. Ko kuma ke in ke iya mota ki je ki karɓa ki ɗauko su, ko su shigo keke napep lafiya lau su biya su taho. Amma mijin ke je ya ɗauko su, su yi mai kila ma masu sa turare ne su shigo ya ji ƙanshin turaren su a yi magana haka. Duk wannan babu kyawu kuma baya halatta. Don haka sai mu kiyaye wannan abin, yana cikin abin da wasu ke yawan sakaci, ake yawan yi musu sakiya saboda sakacin da suke yi. Don haka sai mu ji tsoron Allah, sai mu daina.